Shiri ne da ya saba gayyato muku makaɗa da mawaƙa da daraktoci da furodusoshi da dai makamantansu, wanda ni S Danko na saba gabatar muku a daidai wannan lokaci daga nan gidan rediyon tarayya, wato Peace FM Radio Maiduguri da ke kan mita 200.5 zangon FM. Masu sauraro, yau ma dai shirin ya gayyato mana tauraronmu na wannan makon, kuma muna fatan ya zama na baɗin baɗaɗa, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Barka dai, an ce dai waƙa a bakin masu sauraro, ai a waƙa wai a bakin mai ita ta fi daɗi ko? To yau ma dai na zo muku da baƙon nawa mai suna Adam M. Fase. Amma dai za mu ji shin Adam M. Fase ɗan ina ne, ɗan wanne state ne ko ɗan wanne ƙasa ne? Duka dai za mu so a ce ka gabatar da kanka da kanka domin masu sauraro su san cewa wai efa da Adam M. Fasen suke tare. Wasu suna jin waƙoƙinka, wasu kuma sun san ka, wasu ba su san ka ba. To ya kamata a ce yau ka bayyana kanka da kanka, a taƙaice ka gabatar mana da kanka ga masu sauraro.
Insha Allah.
To barka dai.
Eh, barka dai. A taƙaice dai sunana Adam M. Fasi, kamar yadda wasu suke jin murya na sosai a waƙa ba su san ni ba, wasu kuma sun san ni. To a gaskiya ina godiya, godiya ta farko da zan fara yi, zan yi wa godiya ga masoyana waɗanda suke sauran waƙoƙina a kowane wani lokaci. Yau dai gashi Allah ya kawo ni gidan rediyo wanda S Danko ya gayyace ni akan yana son ya yi hira da ni. Yau gashi Allah ya kawo ni wannan rana kuma domin ku ne masoyana na zo domin mu fahimci juna da ku sosai.
To Adam M. Fase, kai ɗan ina ne asali?
Eh, ni ɗan asalin garin Maiduguri ne.
Ok, kai ma ɗan Borno ne kenan.
Sosai.
Kai Kanuri ne kenan?
A'a. Ni Fulani ne.
Ok, kai ma ba Fulatani ne kenan. To shi kenan, bara in ɗan raga ma sabida ka san ni ma ba Fulatani ne.
Eh, to gaskiya.
Eh, yau ashe ɗan uwana ma na ɗauko kenan. To Adam M. Fase, zan so menene M Fase ɗin? Ka san suna ne irin naku na gayu.
To, eh, A ina, wannan suna ne mai ma'ana.
To ai ni Adam ɗin dai na riga na san, in M ɗin dai na san ya ƙunshi abubuwa da yawa.
Yawa.
To.
To shi dai wannan wato M ɗin dai Muhammad ne. Shi kuma wannan Fasin kalma kaman abu mai kyau. Shi ne ake cewa Fasi.
Ok, irin naku na kalman nan ne dai na yare ne na.
Yawa.
To shi ne Fasi ɗin ko?
Shi ne Fasi.
Abu mai kyau dai Fasi. Ok, to kai dai mai kyau ne kenan a taƙaice, ko halayyar ne dai, halayyar ne yake da kyau, ko kuma to menene makasudin da yasa aka sa ma Fasi ɗin?
Insha Allah.
Shi yasa nake so.
To a gaskiya makasudin da yasa aka samu wannan Fasin ba wani abu bane, ka san da sana'a ta acaɓa ce.
Ok.
So daga baya kuma da na zo na bar acaɓa na kama harkokina na waƙa. Tun da dama ina acaɓa ina yi, to amma da yanzu na zo abin yayi ƙarfi.
Sai ka ajiye acaɓar.
Acaɓar a gefe. Sai na shiga harkar waƙa na
gadan gadan. To kai menene ma ya jawo ra'ayinka ka tsunduma cikin harkar waƙa gadan gadan ɗin?
Eh, a gaskiya ba abin da ya jawo ra'ayina a harkar waƙa kamar kullum idan na zauna ina so in ga ni mutum ne wanda ina so in ga na faɗi magana.
Kana so ka rinka isar da saƙo dai ma'ana.
Ma'ana yauwa. To amma na tunanin ta ya za a yi wannan saƙon yayi nisa fiye da inda nake bana tunani.
Za ka isar da Eh, ka san yanzu akwai wani abu guda, sai ka ga a cikin minti 2, minti 1 ma kai, waƙar ka sai ta shiga inda kai baka taɓa shiga ba, inda ma in ba wani ƙadarin ba sai ka ga har abadan ba za ka je ba.
Sosai.
To haka ne, wato sabida haka ne sai ka yi ƙoƙari kenan sabida ka isar da saƙo, sai ka tsunduma cikin harkar waƙa.
cikin wannan Insha Allah.
To wa'inne irin waƙoƙi, wa'inne irin wannan saƙo waƙoƙinka suke ƙunshe da su?
Eh, a gaskiya waƙoƙina suna ƙunshe da saƙo da yawa.
Na'am.
Na farko akwai faɗakarwa. Na biyu akwai soyayya.
Ok, a cikin dai yanayin pattern ɗin waƙoƙin da kake yi.
A cikin Yauwa. To ka gani wannan abu ne wanda kuma kowane masoyi idan ya ji zai so ya ji daɗi.
Sannan faɗakarwa kuma akwai ɗan adam ne ba a rasa shi da laifuffuka.
Eh, dama haka ne.
So, ɗan
Duk da ma an ce laifi wai tudu ne, ka take naka ka hango na wani, ko Adam 'Yan Fase?
Wannan haka ne.
To za mu ɗan so mu garzaya mu ɗan shaɗantar da masu sauraro kafin mu dawo mu ci gaba da tattauna akan maudu'in da muke yi kai yanzu. Adam 'Yan Fase, wanne waƙa za ka ɗan nishaɗantar da masu sauraro, don ka san ba wai ni da kai kawai muke tattaunawa ba?
Sosai.
Yawwa, ana nan ana jin mu. Yawwa, mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku kawai dai, bila adadin zance ma.
Eh, to a gaskiya ina so a kunna min wato waƙa mai suna ta Jaruma.
Jaruma kenan, za mu je mu ji Jaruma.
Insha Allah.
To jarumar ka ne ko kuma ba mu?
Shi ne gaskiya nake son ki jarumata, ba abin da zai sa na bar ki da ke ma kina tausayina. Eh, san ki ya waje ni da jijiya, a kogi na san ki ne jikewa, ra'ayi nake ci ɗaya, ina da ke ba ni canzawa. Sallama a gare ki ta ban girma a gare ki jaruma, zauna a fadar su ni ke zan girmama. Ni na riƙe ki, ni ban sakin ki dan ke na so a farko. Sako ta zuciya ta baki ne girki zana aiko. San ki ya ban mamaki, jinin jiki yake mun aiki, ke ci jaruma in na same ki an gama. Ke ce farin ciki in na ganki za ki kore bakin ciki. Zan so zama da ke jaruma, ba zan yi wasa ba. Wasa ya ganki balle ya barki kin zarce abinci. Ba na jin ishi bare ku yunwa ko da damuwa.
Kai, sai dai an ce laifin daɗi wai ƙarewa, ni ma fa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu.